Wannan matar da kuka gani take kuka da gurin da kuka gani aka rusa, wato kuka ne take yi na rusau da aka yi, wato rusa musu gida da aka yi a yankin Abakwa da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna a ranar Talata da misalin ƙarfe 1n dare, kamar yadda suka bayyana mana cewa suna cikin bacci, suna kwance, suka ji kawai an fara rusa gidaje ba tare da sanar da su ba. Shin ko me ya faru? Wakilin Abdullahi Musa Sogiji ya zanta da su kamar haka.
Ƙarfe 1 na dare suka zo suka ce mu tayi mu ba su wuri da 'ya'yanmu da komai. Haka muka kwaso kaya, muna kwasa kayan suna mun mu da duka.
Sunana Ahmad Ibrahim. Nan unguwarmu ce, dan nai nan aka haife ni a garin Abakwa. Kuma wannan gida nawa ni na fi kowa, ni na riga kowa tarewa a nan gun, dan na daɗe sosai a nan gun. Kuma gado ne aka bani, gona ce na gina, Allah ya taimake ni na gina, na zauna da iyalaina, ina zaune cikin kwanciyar hankali. Gashi yanzu sun tayar min da hankali. Cikin dare suka zo nan.
Misalin ƙarfe nawa?
Misalin ƙarfe 11:30 na dare. Iyalaina na kwance, yara na bacci, suka zo suna ta saran gini, suna ɓaɓɓallewa. Suka ɓaɓɓalle, suka sassare mana gini ta bayan nan, suka kakkarya mana gini, suka kama hanya suka tafi.
Maryam Usman. A ƙarfe 1 da dare muke tashi da ƙananan yara. Muna neman halar mu. An rusa min gida, ina zan je? Ni mareniya ce, bai da kowa a garin Kaduna. Sai Allah ne ya halicce ni, sai ya sai mijina. Ni na yi 40 ko 40 yaron nan bai yi ba. Ina je ko suka zo suka bangaɗa ni, aka kore ni. Yaya na mun fi 10 a gidan nan. Waye zai riƙe ni a gidan Kaduna?
Sunana Bala Shehu Saminaka. Ba notice, da ma an ba mu notice, babu wani notice, babu wani rubutu cewa a'a, wannan wuri ba izinin mu bane, mu tashi. Kuma dubi, bayan rashin notice, tsakar dare ƙarfe 1 ka zo ka samu mutum wanda yake ba wani mutumin da ya nemi kayansa ne, haƙƙinsa ne, ya zo ya yi, ya gina don ya zauna ya huta da 'ya'yansa, ya sa 'ya'yansa su zama mutane. Aka zo aka sami mu tsakar dare aka yi mana wannan, don ba mu da gaba ko kuma ba mu da baya, don ba mu da gaba, don inda muna da gaba ba za a yi mana wannan ba.
Sunana Isa Ibrahim. Gurin nan dai na tabbatar da cewa tun kamun mamu a san za a haife mu a gurin nan. Yau ina da shekara 84 a gurin nan. Na taso na ga ana noma.